Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, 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 shahara.
Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV da ke yada shirye-shiryenta a arewacin Najeriya. Najib Mustapha Bawa Tsafi ne ke farin cikin kasancewa da mai kallo da sauraro a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show. Inda yau muka samu bakuncin Dr. Lawal Musa Dan Kwari, malami a jami'ar tarbiyya, jami'ar ilimi da tarbiyya kenan da kenan jihar Kaduna, wato tsohuwar a kwalejin ilimi da tarbiyya kenan, wato FCE Zaria, wadda take yanzu jami'ar ilimi da tarbiyya, kamar yadda malam ya ce mu gyara wannan fasara.
Jami'ar tarbiyya kadai.
Kadai, a kyala ma ilimin kenan malam.
Shi idan ka to ai shi idan ka ce ilimi, kana nihin ilimi na wani abu. Ilimin sanin ƙasa, logy ai ilimi kenan, biology. Kana da sani na rayuwa. Kana da sani na rayuwar tsirrai da mutane. Kamar ga misali, idan kuma ka ce chronology, shi kuma kana da sani na lokaci. Saboda shi logy dama kalma ce ai ta wadda ke nufin ka san wani abu na ilimi. So shi ilimi kana magana wani ɓangare ne kadai na wani na sani. Amma idan ka ce education, to kuma ya haɗa komai. To shine tarbiyya.
Na'am, ya ƙunshi komai da komai.
Yawwa.
Kuma za ku je
To ita kuma jami'a ka san dama ta ƙunshi, shi yasa take university. Saboda kowane irin nau'i na ilimi zaka tadda ya sha mata kai.
Akwai shi a nan.
Akwai shi a nan, za ka yi nazarin shi.
Na'am. To masu kallon mu, kun ji bakon namu Dr. Lawal Musa Dan Kwari daga nan jami'ar tarbiyya da ilimi da ke Zaria. Dakta, al'amura da dama sun faru wanda kwana biyu kila waɗanda suka san mu tare da kai da kuma wanda suke bibiyar shafukan mu za su ce an ji malam shiru kwana biyu. To amma abin da ji hankalin mu shine a shekaru 27 da aka yi na tunawa da Dr. Mamman Shata. Wannan da aka yi shi a Katsina a mahaifa ta, domin an ce ina kai mutumin ina ne, ya ce Katsina. Ina ka fito, ya ce Katsina. Musawa nake kaza. To malam, ya haka wannan al'amari da kuma kila wani irin tasiri wannan al'amari a wannan karo?
To an samu, ko kuma in ce jama'a assalamu alaikum, ya kamata in yi ma jama'a sallama.
Na'am.
Wato an fara samun ci gaba fiye da yadda muke gani da lokacin da aka fara. Saboda in ka lura a bana wani abu muhimmi ɗaya ya faru. An ƙaddamar da littafi wanda minista na yanzu na ma'aikatar gidaje da raya birane, Injiniya Muttaka Rabe, ya rubuta da hannun shi.
Rabe Jarma kenan.
Yawwa.
Na'am.
Wanda a littafin yana kallon Shata ne a matsayin philosopher. Wato irin wa'annan mutanen wa'anda ake ce ma masu gani har hanji ko masu ganin abin zai faru gobe.
Su hango shi.
Yawwa.
Ko hasashe.
Yawwa, to littafin babban abin da ya fuskanta kenan. Sannan kuma lokacin sai a kira ɗaya daga cikin manya-manyan profesoshin da muke da su a nan arewa, Bello Alhassan, wanda ya zo ya sharhi ingantacce game da littafin. Littafin yana nan kuma cikin ikon Allah nan ana nan ana aiki na fassara shi da Hausa, wanda in Allah ya da a lokacin da duk suka zama daidai to littafin zai shiga ko'ina. Domin zuriyar Shata sun ce su a wurinsu a halin yanzu babu wani littafi da aka rubuta kan Shata kamar shi.
In ji zuriyar Mamman Shata.
Haka suka ce.
Duk irin su Mahadi mai dogon zamani da irin Shata ikon Allah.
To ai shi su wannan sun yi ƙoƙari ƙwarai, tunda ai su suka fara. Amma abin da ke akwai, mu a littafi mun fi son mu riƙa ganin ra'ayin mai rubutawa fiye da abin da ya samu information a kai.
Bayanan da aka bashi.
Ya samu bayani a kai, yawwa.
Na'am.
Saboda Sheme da irin su Kankara, za ka da sun yi ƙoƙari ƙwarai, amma babu analysis.
Kankara.
Wato babu irin a zauna a Yawwa.
Kamar fiɗa. Da irabi.
Yawwa. Sannan kuma sun ɗauki labarai da yawa wa'anda ba su cefe ba.
Ma'ana ba ta ce ba.
Very good.
Ba a bi kwakwafi a kansu ba.
An sanya a cikin shi Kankara, shi yana ɗaya daga cikin ai aminai na gaskiya. Tun a lokacin da aka yi rubuta littafin ya kai mana shi har gida. Na kira shi na ce mai yanzu kamar nan. Na gwada mai wannan.
Wuri kaza,
Yawwa. Na ce yanzu zuwa gaba kana tsammanin taro na duniya na masana sai aka kira ka aka ce ka kare kanka nan, ya za ka ci?
Defense da za a zo a yi kila wanda kuke a jami'a, malam.
To ai duk abin da ba za ka iya kare kanka ba scientifically, wato da shaida. Mu a ɓangare na bincike ba a yadda ka tsoma kanka cikin shi ba, saboda sai ka ji kunya.
Shi yasa kuke faɗa akan aikin wani ma kila ko a kwafo a kawo.
To ai babban dai abin da ake so, duk abin da za ka faɗi ka tabbatar kana da hujja.
Ga inda ka dogara.
Yanzu kamar ga misali, Shata kawai artist ne, fasihi ne. Bai da wani abu daban da na sauran mutane. Yanzu Shata ya iya ƙwallo?
Amma dai ya waƙa samari yan ƙwallo.
A, ya iya ƙwallo?
A'a, ban yi tsammani.
To kaga Allah bai bashi wannan basirar ba.
Haka yake.
Saboda ka shi mutum kowa da irin basirar da Allah ya mai. Yanzu da ka ɗauko su Ɗahiru Sadi, ka ɗauko su Kanu Wanko, to su kuma idan ka kawo su wajen maganar ƙwallo ka yi daidai. Amma idan ana maganar a zo a wanda ya san ƙwallo ka Shata, sai a ce baka san abin da kake. Saboda ka ita waƙa baiwa ce. Ba wani magana aljani ciki, ba wani magana wani abu na musamman. Shi ma Shatan ya faɗi.
Ya ce baya bori.
A'a, ya ce ma sai a gani, sai ce amma kamar shaidani, kamar aljani. Sarkin Katsina, Allah ya ji kansa, sa Usman Nagogo, shaidan yake ce mai. Bai ce ba Shata, da ya ce aka yi shaidan, haka yake ce mai.
Saboda ya ambaci kanshi da shaidan ɗin shi ma.
Da kuma suna ne wanda yake son a kira shi da shi, amma ba wai shaidani na sabon Allah ko kuma na yin waɗansu, a'a, shaidani a waƙa wanda zai yi abin da zai baka mamaki, ai shine shaidanci. A yi abu mai inganci ko mara inganci wanda kai zai baka tsoro, ya baka mamaki, ya wuce tunaninka.
Ci anya haka zai iya faruwa.
Yawa, to kaga ya zama shaidanci. To irin waɗannan abubuwan su ne ɗaya daga cikin rauni na irin ayyukan da aka yi, ba na su Kankara kaɗai ba, da kuma Shem ba. Yawanci su ayyukan duk haka aka yi su, amma irin wannan wanda aka fara yanzu aiki ne wanda za ka tadda zaunawa aka yi, aka yi bincike.
Wato kamar Dakta, ba na katse ka ba, wato shi Dr. Muttaka Rabe Darma, ministan gidaje na tarayyar Najeriya, wato kamar shi ya tsefe ne ya tace ko koya al'amari yake shi ne ba?
Haka abin kuma ga alamu yana da mataimaka wajen binciken.
Ba shi kaɗai ba.
A to ai dama duk wanda ka gani a duniya yana marubuci, ai sai ka samu masu taimaka maka. Tunda ai wani shi injiniya ne. To amma ka gama ya tsallaka ma a wannan layin kaɗai, ai ba ƙaramin magana ba ce. Kuma manya-manyan wa'anda suka yi tasiri a rubuce-rubuce a duniya, za ka tadda akasari dama ba layinsu ba ne. Frantz Fanon ba marubuci ba ne. So al'amurra duka wanda kake gani na rubutu a duniya, za ka tadda kawai ilimi ne Allah ke ba mutane na yin haka. Yanzu kamar su Shatan da muke magana, shi ya ce ya san makarantar kowa, shi wa ya koya mashi waƙa? Amma Allah ya taimaka da wani abu lokacin da ya taso a arewacin Najeriya, akwai makaɗa da mawaƙa waɗanda sun yi wata irin gagarumar shahara. Sau Narambaɗa idan ya je gari sai ka yi tsammanin sallah ce yake.
Narambaɗa.
Narambaɗa.
Makaɗa Ibrahim dai.
Haka Salihu Jankiɗi wani rana, Allah ya ji kan Wamban Katsina, yake ban labari, ya ce suna zaune ana fadanci a gaban Muhammad Dikko Sarkin Katsina, sai ga Salihu Jankiɗi ya zo da fararen dawaki wajen guda 10. Ya ce wallahi da ya shigo sun ɗauka wani babban sarki ne.
Ma'ana shiga ta kamala.
Manya-manyan mutane ne.
Dama gashi jawur.
Masu rahin asiri, masu kuma kwarjini.
Ko a wancan lokaci.
Amma sai da ya zo gindin fada ya sabko ya shigo ya haɗi gaban sarki ya gaisuwa. Muhammad Dikko ya ce, a ce Jankiɗi kai ne haka? Ya ce daga ina? Ya ce wallahi daga Kano nake.
Ya yada zango a Katsina.
Akwai wata uwar gijiya ce wadda ya je ya gaida Kano. Ya ce shi yasa ya biyo ta Katsina ya gaida Sarkin Katsina. Sannan kuma akwai wata uwar gijiya ta a kaita. Ya ce in Allah ya sa ya huta zuwa gobe ko jibi, yana son ya je kai ta ya gaishe ta.
Daga nan Katsina.
Daga nan Katsina. Ya ce in kuma ya gama ya dawo Katsina bayan kwana ɗaya ko na biyu, ce zai wuce gida. Ce to haka aka yi, ce yana zuma aka yana sabka aka dunga kawo dammai na hatsi. Ka san kowa za a ba dawakai. Dammai na dawa, musamman dawa. Aka je aka ba dawakai, aka saukar da Salihu Jankiɗi, aka yanka raguna.
Wai kamar ai maka full tank yanzu a jifa-jifanka kenan.
Yawwa, to ai a lokacin su ne abin hawa. Ai komai lokaci gare shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi Shata lokacin da ya zo, wa'annan mutanen sun riga sun wani irin gagarumin tasiri, kuma sun riga sun shimfiɗa foundation.
Wani asasi.
Yawa, na duk wani abin da Shata ya zaka tadda a kan shi ya hau.
Ban fahimci maganar da dakta yake ba, kamar yaya?
Duk basirar da ka gani Shata ya amayas, idan ka bi ta a hankali a hankali, sai ka tadda tana da tushe da irin wa'anda wa'ancan mutanen suka amayas, ko dai Salihu Jankiɗi ko Ibrahim Narambaɗa. Saboda shi lokacin da aka yi Salihu Jankiɗi, ina jin lokacin Sarkin Musulmi Aliyu Babba aka haife shi. Shi ne sarkin musulmi kana iya cewa na uku ko na huɗu, ya danganta ga yadda ka kalli tarihin ne. Don waɗansu na kallon Shehu a matsayin sarkin musulmi kamar yadda ni nake kallon shi.
Wasu kuma ba sa lissafa
A waɗansu kuma ba su a ce ma Shehu sarki.
Eh, shi uba ne ake cewa.
Amma duk inda ka kalle shi, baka da inda za ka kauce, sarki ne. Saboda shi ke ba da umarni a ji, shi kaɗai ake saurare, shi ke shugabanta gwamnati ta Caliphate ɗin a wannan lokacin. Aliyu Babba kuma ɗan Bello ne, Bello kuma Shehu ya yi shi. Saboda haka shi Salihu ya taso ne tun da sauran wa'annan mutanen suna da rai.
Akwai jibi-jibin wasu ma daga ciki.
Saboda haka shi ya ga bishe-bishe na jihadi da idanun shi. Shi ya sanya da ya zo sai ya yi wani abu wanda ba a taɓa ganin irin shi ba. Kaga dai dama shi Bahaushe bai taɓa gwada cewa ya san abin da yake a duniya ba kamar lokacin da aka yi jihadi a ƙasar Hausa. Saboda littafin da aka rubuta a wannan lokacin, wanda Hausawa da Fulani suka rubuta, da waƙoƙin da aka rubuta, da wa'anda aka yi na baka, ba a taɓa ganin irinsu. Shehu gawurtaccen marubuci ne. Sannan kuma duk makan da ke tare da shi marubuta ne. Bello babban ɗan shi babban marubuci ne. Abdullahi bin Fodiyo kanin shi babban marubuci ne.
Nana Asma'u.
Lo ya ta ba. Saboda haka lokaci ne na ilimi. Lokaci ne wanda Bahaushe ya gogayya da duk inda ake maganar ilimi a duniya. Domin idan ka duba manufar jihadin da aka yi a ƙasar Hausa, ka kalli irin yadda Shehu ke cewa a duba aikin wane, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai ka tadda masana ne yake magana wanda daga kowane ɓangare na duniya ya ɗauko su. Musamman dai mun daga arewacin Afirka, baya da jahilcin ayyuka irin wannan. Saboda haka a lokacin idanuwa ilmi ya fara kaiwa idon da a inda duk wani ido zai kai a duniya. Shi ya sanya a lokacin zaka ji yana yawan katso mutane irin su Imam Abdulkarim Almagili da kuma hadisai na manzon Allah. Za ka tadda yana jawo ayoyi daga ko'ina daga ɓangarorin Alkur'ani, wanda ai su ne tattara baki ɗaya aka yi abin da mu muka ɗauka shi ne manifesta na jihadi.
Manufofi da makasudin yin jihadi.
Yawa, tana nan, littafi ne baya da yawa, sunan shi Masail Muhimma. Ina da kofi ɗin shi. Sannan kuma daga baya ina jin ya rubuta ta ne wajen wannan littafin na farko shi Masail, ana zargin kamar ya rubuta ta ne wajen 1801 haka. To kuma wajen 1802 sai ya ƙara hiddo wani sabon aikin, sai ya fiddo abin da ya kira wasiƙa. Ita wasiƙa ce, takarda ce, ila jami'al Sudan.
Na'am, ba wasiƙatul Ikhwan ba kenan.
A'a, wani ai daga baya kenan. Sannan ai kaga amma an yi nisa, an fara gardandami akan maganar wace hanya za a bi. Amma sanda ake magana wannan jos, ana maganar lokacin da jihadin ma ke idea shi ke hitowa, wato manufofin shi ko kuma tsarin shi ke fitowa.
Ya ma za a tunkare shi?
Yawwa. To sai aka yi wasiƙa ila jami'al Sudan. Kusan dukkan suna da alaƙa, amma dukkan su abin da suke magana sai ka da magana ce ta yaya za a yi a yi hukunci a tsari irin na musulunci. In kaza ya faru, ya za a yi? Idan kaza ya faru, me ke hukuncin shi? Musamman kuma wani al'amari wanda ba a saba gani ba, ya yi maganar hijira, wanda a lokacin nan shi Shehu take-take ne shine yana son a kalle shi da waɗansu kamanni irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yadda annabi ya yi hijira, Shehu na son a ce ya yi hijira.
Ya koyi da manzon Allah.
Yawwa, to ai su ne kamannin.
Irin wa'annan abubuwa wa'anda ya ga shi ma ya yi, wato ma'ana dai yana bin tafarki, yana bin tako kusan irin wa'anda annabi su ma wa'anda suka biyo daga baya suna kamar yadda Shata ya ce sun zo ne don su taimaka ma Shehu. Dan Shata ya ce duk inda saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai ba, ya ce to Shehu zai yi da kai shi. Ai shi yasa ake cewa, Shata ke magana cewa duk wanda zai ibada kowane ce to sai an ɗauka mashan kakan Sardauna Shehu Ahmad, sai an ɗauka mashan kakanka. Sannan kuma ya yi magana cewa Shehu shi zai kiraye a Sardauna, shi zai kirawo inda shi Shehu bai kirawo ba.
Wato inda kita ya tattara almajirai ne ke.
Yawwa. To kaga shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo al'amari muhimmi wanda ya sauya duniya. Shehu Usman bin Fodiyo ya biyo bayan shi, ya taimaka akan asasa haka. Shi kuma Sardauna yana ɗagawa daga inda Shehu ya dakata.
Na'am. To dakta, wannan bayani duk ya shigo ne a cikin bayanin shi Dr. Alhaji Mamman Shata da muke yi a wannan rana.
Na'am.
Kwanakin baya ba ina so in koma bayani, akwai hirar da kai ina ga kila ko a Premier Radio ne a Kano, wanda kila ta dan haifar da cece kuce dangane da kila karhin makusanta a wurin fasaha, na cewa wane yana iya kwaikwayon fasahar wane, ko kuma kila ake ganin cewa Shata kawai bai kwaikwayi fasahar kowa ba. Ya malam zai ƙara yin bayani akan wannan?
To ai yanzu kaga kamar su waɗanda suka yi aiki na farko, ai rashin tsayawa su binciki irin waɗannan abubuwa na ɗaya daga cikin abubuwan da ya haifar ma ayyukan da suka yi matsaloli a halin yanzu.
Na'am, ya kawo cikas.
To ai abubuwa da yawa wanda suka faɗi an tabbatar ba haka suke ba.
To kuma an ɗora jama'a a kai.
To amma ai shi masani ai idan ya ga wannan kuma faɗi za yi, kuma cewa za a yi ba daidai ba ne. Saboda haka shi ai kamar kallin Shata aka ce wai ai shi ga misali ba wanda ya koya mai, to ai kamar baka san Shatan ba.
To a ta yaya kenan, dakta?
To ai yanzu nake magana nake cewa an haife shi ne a lokacin da su Narambaɗa da Salihu Jankiɗi sun wani irin gagarumin tasiri a ƙasar Hausa. Saboda haka waƙoƙin da suka yi suka tafi suka bari, sai ya zama na duk wanda zai waƙa a ƙasar Hausa in ba ya bi tafarkin su ba, in ba ya bi tsari irin wanda suka biyo a kai ba, sai ka ce da wahala mai tasiri. Haka harshen da suka yi amfani da shi. Ina jin na sha ba da wannan misalin, zan ƙara badawa yanzu.
To malam, muna sauraro.
Lokacin da Salihu Jankiɗi ke waƙoƙin shi a wancan lokacin, za ka je na kai an Musa da ya Musa yau, kai an Musa da ya Musa yau, kana jin wannan, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Lokacin da wannan tsarin ya fara fitowa, babu wani makaɗi ko mawaƙi a ƙasar Hausa wanda ya amfani da shi wannan salon. Saboda haka lokacin da Rambaɗa ya taso, sai ya ga ba zai iya barin waccan fasaha ba, saboda farko dai ta yi ta shahara, mutane sun yarda da ita, kuma shi shahara yake nema, so yake yarda da shi. Saboda haka shi ma sai ya hau wannan tafarkin, sai ya gina kai a Umaru, kai a Abubakar, kaji kai din, kai din, kai din da sake towa, kai a Umaru, kai a Abubakar, wammani kai a Magaji Dango, kai a shugaba gidan gado Ibrahim na Gura Bajinin zagi.
Mai Shinkafi.
Irin wannan waƙa tana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ɗaukaka Narambaɗa a ƙasar Hausa. Wani ke ban labarin ana sukuwa a Zaria, Shata ya ji, sannan ya ɗan fara yan kaɗe-kaɗe ne ana jin shi, ya fara rabowa da ƙauye. A nan filin sukuwa a Zazzau, Narambaɗa tsaye, Shata ya shigo. Ya tuɓe takalmi daga nan, ya yi tafiya ta kai ta wajen mita nawa, ya je gaban Narambaɗa ya faɗi ya gaisuwa. Da dai ya kalle shi kawai, sai mai irin yadda al'ada take a ƙasa sai kawai kawai da kanshi, bai amsa ba, bai wata magana ba, wani ko kallon shi bai yi ba.
To duk ko bibiyar da muke mu taɓa samun wannan labarin ba sai yau.
A to ai a lokacin Narambaɗa sarki ne a fagen waƙa, ba yadda za ka yi da shi. Ko kana so ko ma ba, in ma ka ce daraja ta bata kai ba, to kai sai ka yada naka mutunci.
Zai zama kamar hasada kenan ake yi ko?
Yawwa, ko baka san darajar mutane ba, ko baka san darajar ƙoƙarin da wa'ansu suka yi ba. Saboda kai ba ma ni na gani da idanuwa na, ba wai Narambaɗa ba, Sarkin Taushin Katsina Mamman Ɗan Sodangi, in Shata zai gaida sai ya tuba takalmi daga nan sannan ya isa wurin shi. Shafin kuma ya duka ya faɗi Na to ai unguwan mai yake wannan, ni na ga wannan da idanuwa na.
Wannan a idanun kamala? A Katsina?
A Katsina.
Shi kuma babban abin da ke da ko dai ba komai ba shekarunsu ɗaya ba. Na biyu, Sarkin Taushin nan ya riga shi tasiri.
Musamman a fadar Katsina.
Madalla. Sannan kuma sarkin kiɗin sarkin shi ne. Muhammad Dikko yana shi. Wannan ɗa ne Usman Dogo ya gada.
Ya riƙe.
Yawwa. Saboda haka irin wa'annan tasirin haka aka yi a lokacin da Shata ya zo. Lokacin da ya zo ya ji Narambaɗa ya ɗauko baituttuka irin wa'annan. Ka san wato in kana sauran waƙar Narambaɗa sai ka ji kamar a lokacin ba za a ƙara wani makaɗi a Hausa irin shi ba.
To shi yasa ke cika baki ga cewa ba makaɗin da ka ja mashi.
Ba cika baki ba ne.
Ce baya ga jan kiɗi sai ko ɗan dawo.
Ba cika baki ba ne.
Sai ɗan dawo da alu mai tafshi.
Amma ba makaɗin gaya ba. Ya ce kuma na so kiɗi gidan da kuma na so kiɗi gidan da nake can yafi. Ya ce na magajin gari na je ka da aure cika gidan sarki ban zuwa gidan wani mai garka.
Ga gidan sarki.
Bai zuwa gidan wani mai garka.
Wato wani mai ɗan ƙofar gida kenan. Ba zai je wannan garkar ba.
Bari in maimaita. Kuma na so kiɗi gidan ka nake can yafi na magajin gari na je ka da aure ga gidan sarki ban zuwa gidan wani mai garka.
Gwarzon shamaki.
Na Malam Toron Giwa.
Baban Dodo ba a tamma da mutum banza.
To irin wa'annan ina za ka je su a wannan lokacin wake da fasahar da zai batutuwa irin wa'annan?
Wato ana kallon lokacin da kuma irin abin da ke fitowa a cikin kalaman
To ai lokacin wake maganar Shatan. Ai wannan basira ita ke ka ita kowa ke son ya ji, ita ake son a saurara. Saboda haka lokacin da kuma Allah ya kawo lokacin nan da suka kawo Shata ya taso sama, to shi ma sai ya hau sama. Wannan al'ada wadda Salihu Jankiɗi ya fara da salo. Kai awwa ne, kai awwa ne, kai awwa ne.
Kai a shugaban gidan gado.
Wanda kuma Narambaɗa ya ɗauka shi na kama misali yanzu. To shi ma sai ya ɗauka. Sanda ya zo waƙan Mamada sai ya ɗauki salon. Muhammadu kai ne binta kai a Isa kai a Zakari kai ne Ɗanladi kai ne Iro kai ne kuma Ya'u. Kaji kai ne ɗin, kai ne ɗin, kai ne ɗin ta sake hitowa. To irin wa'annan misalan suna nan babu iyaka. Don saboda yanzu in za mu yi program akan wannan sai mu shekara muna yi.
A tattato, a tattato.
A duk inda ka ɗauki waƙar Shata ɗaya biyu sai ka tana Narambaɗa ko Salihu Jankiɗi.
To a wannan kila masoya suna ganin cewa kamar yadda aka ba da wancan misalin tare da nage da Baban Fati, har suke ganin abin fa su kamar ba su amince da wa'annan maganganu ba da aka yi da kuma yadda suke kallon abin. Sannan kuma malam, wani lokaci shi da Dr. Mamman Shata kusan kowa yakan nuna shi gwarzo ne a ɓangaren shi, ma'ana shi ne yafi kowa sanin Shata ko kuma iya ba da bayani akan Shata.
Shiwa.
Shi Dr. Mamman Shata.
A'a, ai shin wannan abu ai da kaji ana gaddama to ba hujja.
To.
In ga hujja gaddama me za yi?
Takan yanke gaddama kenan.
Yawwa. Nan ma yake cewa duniya ga ko bango na waje. Inda don mutum yake mai girma ya san iya ɗan toron giwa bai yarda da aikin banza ba. Ka taɓa jin wannan waƙa?
Kwarai kuwa.
To sai ga Shata kuma ya ɗauka.
Ta iya bashar kenan kuko?
Iya bashar ɗan toron giwa. Kaji ya zai ya san iya ɗan toron giwa. Kaji wannan kalmar ita ce Shata ya ɗauka.
Ta Narambaɗa.
Yawwa. Wannan kuma misalai ne ga sun na gaya maka ba su da iyaka.
In aka bi kwakwafi.
Allah kaɗai san iyakarsu a cikin waƙoƙin Shata.
Kuma kila ko a kaikaice ko a kai tsaye ne tana da tasiri da wancan da ya fara furta ta.
A'a, to ai maganar ita ce na tabbatar maka da ɗaya daga cikin su bai furta, misali da Narambaɗa bai furta ta ba, da ƙila Shata bai furta ta ba, dan da ƙila tunanin shi bai kai can ba. Kuma kamancece ne ta yawa balle ka ce a haɗari ne.
Accidental ne kila.
Iya bashar ɗan toron giwa ya san iya ɗan toron giwa, sai ka ce ba alaƙa da wannan. Wato ina son mutane su gane cewa a ce wani makaɗi ko marubuci ko wani mai fasaha ya yi tasiri a kanka ba gazawa ba ne.
Na'am dakta. Na'am.
Yanzu idan A'a, ai dama haka Allah ya tsara abin.
Bai nuna kuma kai baka da fasaha ba.
Na sha ba da misali, yanzu idan ka ɗauki muka koma wajen maganar addini, sai ka ga yadda mutanen China suke ibada. Kusan akasari ɓangarori da yawa haka musulmi ke yi. Muna
Ta addinin da suka imani da shi su mutanen China.
A to ai tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Buda akwai sama da shekara 700 ko 800. Ya danganta ga yadda kai lissafi. Amma za ka tadda kayayyakin da suke yafawa Mutanen China su muke yafa muna da wafi. Kila kawai da wannan bambancin kawai shine mu farare ne, su kore ne. Suna riƙe tasbi, muna riƙe. Saboda haka dama shi duk al'amari na duniya, to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce mai ake hatimin nabiyin ba, aka ce daga shi kuma An ja layi.
Cikamakin annabawa.
In aka ce cikamaki, me wannan ke nufi? Waɗansu sun zo kafin shi.
An yi wasu a baya, haka yake ma.
Yawa, saboda haka duk tsarin fasaha haka Allah ya shi.
Tunda annabta ce an yi ta.
Kuma Allah shi shine mai fasaha, cikin tashi ce dan san mana kaɗan. Duk abin da ka ji mawaƙan mu suna yi, zaka tadda layi ne suke bi, irin hikimomi na Allah wa'anda annabi ya zo da su. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila samai kayfa rufi'at wa ila jibalu kayfa nisbat wa ila al-ardi kayfa sudiat. Kaji yadda kowace kalma kusan ke karewa da ta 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 iri ɗaya. To kuma sai muka ji Abubakar Ladan na cewa harkan bawa ya san hurra, daga loton nan ne zai fara amfanin kansa, yana shukura, ya biɗo haƙƙinsa ya tattara, ko jikoki nasa Samura. Baka jin
Rara ka ta tafi da kira.
Irin waccan hikimar ce ta ta cikin Alƙur'ani.
Ra'un ra'un Na'am.
Ai ita ce ake kwaikwayo domin a dabarta ai wani abu. Kuma a kwatanta maka cewa dai Allah shi ne mai fasahar. Baya ga wannan lokacin da aka fara samun littattafai daga madaukin sarki, wa ya san wani abin da ake ce maka ka jera kalmomi irin wannan?
Babu.
Wa shamsu wa duhaha wal qamari idza talaha wal layli idza yaghshaha, suna nan ko ina a cikin Alkur'ani.
Ha ha ha, ga shi ta fito.
Yawwa, to kuma shine masu fasaha, ba Hausawa kadai ba, na duk duniya. Duk inda ka je inda ke da fasaha ta waƙe-waƙe, za ka tadda masu waƙe-waƙen na ƙoƙarin su kwaikwayi abubuwa irin wannan. Ba wani abin mamaki ba ne, saboda shi Allah shi ne mai sani, kuma shi ne tushen abin da ake ce fasaha. Babu wata fasaha sai tashi. Saboda haka duk wanda kaga ya yi tasiri a duniyan nan, to ya haɗa irin wa'annan abubuwan wa'anda shi ne da kanshi ya ba da su.
Shi Allah mahalicci.
To gashi mana ba da misali. Saboda haka mutane su gane cewa ka kwaikwayi fasahar wani ba gazawa ba ce.
Na'am. Da bai rage ma ɗan adam kima.
To ai kai in aka baka da sanin, baka da hikimai, tana ina? Baya ga wannan tsarin wanda Allah ya zo shi, ka taɓa jin wani sabo?
An gwada ma an kasa ai.
Very good. Ba har yau shi ne, ba wani sai shi.
Musailamatul Kazzabi.
Ba wani sai shi. Very good. Saboda haka mu da muke maganar Shata, muna cewa ya samu an gizo ne daga waɗansu mawaƙa. Ai ba muna yi ba ne ba don mu rage mai A'a.
daraja ko wani abu.
Duk wanda ke son, duk wanda ya san Shata ya san mu in za a kira musu ya Shata, an san mu za a kira.
Wannan gaskiya.
To amma
Duk da bai muku waƙa ba.
A'a, to ai ba sai Shata yi ma waƙa ba.
Ita ƙauna da soyayya.
A'a. Ni kamar ni ba ni buƙatar waƙar Shata. Saboda wallahi ba abin da zan yi da ita ba. Farko dai masu neman waƙoƙin shi a da suna suke nema. Tunda a lokacin babu inda za a yayata ka aje ka sai bakunan su.
Su wannan ne makaɗa da mawaƙa.
Ina talabijin, ina rediyo take, wa zai yayata ka? Su ne da sun waɗi sunan ka duk inda kai sai a ce ga ka. Yanzu ko da an ganka ka fa'in takon nan sai a ce wannan mun gan shi a cikin talabijin nan. Saboda haka wancan lokacin suna ake nema. Yanzu ko baka buƙata a yi mawaka kafin a san ka.
Ana iya sanin ka ta wasu hanyoyi.
Da yawa. Saboda haka shi wannan magana da ake ta yi kullum, muna son mu mutunta fasahar Shata ne. Ita fasaha ba shegiya ba ce.
Da ubanta.
Da uwarta kuma. Idan ka ɗauke ta ita a kawai haka in ta faɗo, wato ka ɗauke ta ita ba ta da asali kenan.
Ita fasahai.
Yawa. To ka san yanzu ko mutum ne ka ce bai da asali, ai ka wulaƙanta shi.
Gaskiya.
Saboda ka duk irin wa'annan abubuwan da ke ji yanzu, idan kana sauraron waƙoƙi na marubuta, ba maroƙa irin Shata ba. Wato sai abin ya baka wata irin sha'awa, domin idan kaga sun ɗauko wani salo irin na Alƙur'ani, sai ka ji kamar kada su bari.
Musamman in ka samu gwanaye irin su Abubakar Ladan, irin su yanzu kamar irin su Malam Akilu Aliyu, idan ka je da suke aran fasaha irin wannan, su irin Aliyu Na Mangi, ai sai ka ji baka ma son su bari. Kar ka yadda da cin amana ko mutum mai son hiyana, ko gani balle ka zauna, wanda ya zan fasiki na ba a yarda da kuyi abotaka ba. Ka san shi irin gogaggu mutane irin su Aliyu Na Mangi, za ka tada jerin kalmomin na fasahar guda biyu gare su. Idan waƙa na da wato na da baiti mai layi biyar biyar, sai ka tadda huɗu sautin iri ɗaya ne, amma na ƙarshe shi kenan guda ɗaya.
Sai ya canza.
Idan akwai baiti 1000, za ka tadda na ƙarshen nan iri ɗaya ne. Ba, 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 ba. Kamar yana magana yanzu, yana magana ko gani balle ka zauna. Wanda ya zan fasiki ne ba a yarda da kai abotaka ba. To kuma da ka ɗauka sai ka tadda a wani wurin, sai ka tadda kuma ya ɗauki waɗansu kalmomin ya jera su, amma ba ɗin nan ita za ka ji ta hito. To dukkan ma wa'annan masu fasahar za ka tadda Allah ya musu baiwa irin wannan.
Na'am.
Shi Shata da ya zo sai ya zama shi kaga ba rubutawa yake ba. Kuma dama nau'i ne, kowa da irin wanda ya fuskanta. To shi wanda ba da yake ba rubuta yake ba, sai ya zama Allah ya bashi wata irin hikima ta yayi tunani dandanan. Yana cikin waƙa za ka ji yaro ne ya ce mai kaza. Sakan ɗaya Shata ya juya shi kuma waƙa.
Ya juya.
Watan na bani manci a Daura haka ake, ana cikin waƙar Sarkin Daura. Sai wani ya zo sai ya ma Shata haka raɗa, ina jin wani abu ne aka ba da aka mashi. Dan na ga an miƙa mai, ina jin kuɗi ma ne. Wallahi yana gama, gama, yana gama, dan ana anshin waƙar Sarkin Daura ne. Na gode wa Bashir Dan Musa, Mamman mai mulkin Daura. Yaran suna rufe baki sai ya ɗago kai, ana cikin mai bayanin ba. A faɗa tela ada, na gode uban baban gida ƙofar baro yeman dan sutura ɗan Musa. Shata kenan.
Ana faɗa mashi.
Ana cikin gama ya ɗago kai, wannan abin ya fito. To wannan wani abu ne wanda kuma in baka da capacity babu yadda za a yi ka yi shi. Saboda haka lokacin da Shata ya taso, na riga na gaya ma jama'a masu saurare cewa irin wa'annan fasahohin ko ina akwai su a ƙasar Hausa. To yanzu kamar kai ne, idan ka je inda ke da ruwa isasshe, ga gona kana da ita, me zai hana kai noma? Shata ya zo Allah ya bashi fasaha. Ga masu fasaha iri-iri suna baje koli. Me zai hana ya tasiri? Idan ka ɗauki waƙoƙin da Narambaɗa ya ma sarakunan Zazzau, da yawa daga cikinsu Shata ɗaukar su ya kawai ya kalmasa su, ya canza su, ya maida su waɗansu waƙoƙin daban.
To ya malam, wannan ce kalmar ce ake jayayya da cewa ba a yarda da ita ba.
To amma yanzu misalin da kawo wannan ba su ishe ka kai magana akan su ba.
Gaskiya ne.
Suna nan da yawa, inda ba lokaci sai a yi ta kawo su. Yanzu wannan misalan kaɗai ba su ishi mutum ya gane cewa eh, akwai tasirin wa'annan mutanen akan Shata ba.
Na'am.
Shatan ma mutane da yawa suna nan, Allah kaɗai ya san wa'anda Shata ya tasiri a kansu.
Suka kwaikwaye shi su ma.
Na to ai haka abin yake ai. Yanzu irin waƙoƙin da ya Shata ya, sai ka zo sai ka ce a duk abin da Shata ya ce ba ruwanka da shi, ai ba ka isa ba. Ya yi tunani mai zurfi, ya ɗauko abubuwa masu ban sha'awa, ya yi amfani da su, jama'a suna son su. To kai sai ka kau da kanka.
To amma malam, ire-iren ku masu bincike da kuma marubutan sun ce akalla fa yanzu kila a taskace abin da aka yi compiling akalla akwai waƙa 10,000, domin ya ce yana da kundi 40, kowane kundi kuma akwai waƙa 200, shi aka yi multiplying ya ba da 10,000. Ya malam ke kallon wannan?
To, Shata na iya yin waƙa fiye da 10,000. Saboda Hassan Hadi ya yi maganar wata magana da suka yi da Shata, ni ban yi wannan maganar da Shata ba. Amma Shata ya gaya mai, ya ce waƙoƙin da ya yi a rayuwar shi, wa'anda ya amayar mutane suka ji, wa'anda ke ƙunshe ba su fito ba sun yi su yawa.
Ya gaya ma Alhaji Hassan Hadi?
Ya gaya mashi haka baki da baki.
Na Kano?
Na kuma yadda ya gaya mashi.
Tunda na ga ai mutumin shi ne sosai yadda ya kamata.
Kuma Shata yana ito ai shi Shata duk wanda ke son waƙa mutumin shi ne. Amma dai daga baya bayan nan idan kana neman mutanen shi dama, idan ka nemi irin su Hassan Hadi, Ai ko magana ta ƙare.
Tunda har sukan yi tafiya fa tare su tafi ina ne.
To wannan tafiya
In suna da magana masu kan bar Huntuwa su kai har Tsahe, sannan su yi kwana.
To tafiya da Shata wannan dama wani abu ne shekarun baya kafin a fara ganin su Hassan Hadi. Ai akwai mutane dozin suna nan wanda ake wannan da su. Ni abin da so ai wato mutane su gane cewa Shata kowane lokaci yana da mutanen da su yake sabga da su.
A irin wannan lokacin.
A irin wannan lokacin. To ai a lokacin ina su Hassan Hadin suke? Mu sannan duk ina duk muna ina. Shata bai da abokan sabga.
Ana maganar zaman ƙetare kenan.
Shata bai da abokan sabga. Waƙan ma, waƙoƙin ma da ya ga ana yi, gani ya ana yi ya shiga.
Shi Shata?
Da bai waƙa. A wannan Lawai Tsanga da ke ji su ke waƙar.
Na ji wata fira mata Maiduguri, Shatan ya faɗa.
Very good.
Hiran Maiduguri na je da bakin Shatan ma a yana faɗin cewa Tsangaya mawaƙi ne.
A'a, dan ma bai hidda da wurin shi ya fara ma waƙa a saura kafin Shata ya fara yi. Baka jin ana magana ana cewa yau sharaban duniya da ayyare? Ai ita ayyaren ai waƙa a saura ce.
Ita kanta.
Kuma su Tsangaya ke yin ta. Ai yara duniya labari. Ai kana jin ta.
To ko yarce Shata shi ma ya ɗauko ta.
To ai dama duk waƙoƙin a saura Shata su ne ya ɗauka ya riƙa yi.
Wanda aka yi ta ƙara samartakar dai.
Kuma ba ka jin ana maganar zabaya zan anshe ki waƙa Shata da kanshi. Ai akwai zabayoyi mata wa'anda suna waƙoƙin a sawara wa'anda tun kafin Shatan ya fara suke yi.
Ya same su suna yi.
Zabaya shi da kanshi zan karɓe ki waƙa. Wato shi Yawa.
Kar ki ce ƙarfi ko sarauta. Ko ki ce dan na hiki murya.
A'a, ya ce a sawara ba gadon uwa ba ce, shi ma zai shiga.
A'a, kowa na iya yafa rigai.
Irin yadda ya yafa ya shiga.
Ya araya yafa.
Haka shi ma ya yi. Kuma kaji na magana Allah ya fara ba mu.
‘Yan maza.
‘Yan maza Allah ya fara ba mu. Ai da jale kana jin waƙa.
Ƙwarai.
Amma waliya ita fara magana. Fara ba mu ye Allah, fara ba mu Allah mai girma. Ai ta fara magana.
Ƙwarai kuwa.
Ba wani abu cikin bako, wato rashin a tsaya a tsaye da hankali ne a yi tunani a bincike shine mutane ba su lokaci.
Na'am, dakta.
Ba wai ba su iya ba ne. Amma a tsaya ne a bincike abubuwan a gane tushensu. Wane ne aka taɓa yin wani abu kawai ka tashi daga sama in dai ba Allah ya sa ka ba? Kurin ka fara ba wanda ya koya ma, ba wanda ya gaya ma, wa taɓa yin wannan? Duk abin da ka gani duniya mutum ya ɗauka, to wani ya assasa mashi, wani ya ga yana yi.
Wato ilimin da ya na Allah ne kenan.
Yawa.
Na'am, dakta.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya tashi kimtsa shi da aikin da ya sanya shi, ai kaga sai aka ɗebi maganar rubutu a cikin sabga ta yi. Ba ruwan annabi da rubutu. Ka taɓa jin an ce ma ya rubuta wasiƙa zuwa ga wani?
Sai dai a rubuta.
Yawa. Kuma in ka ce rubuta zai gaya ma bai iya ba. Amma kuma shine tushe na ilimi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani ilimin da ke faruwa a duniya yau daga wurin shi ya fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wurin shi abin wurin Allah abin mai sauƙi ne. Su Shata kashi ɗaya ne bisa miliyoyi na irin wa'annan abubuwan na Allah Maɗaukakin Sarki. Abubuwa suna nan da yawa. Yadda kuma ya so, duk yadda duk ƙoƙarin ka baka wuce yadda ya so. Shatan ai da ran shi yake neman ya waɗansu waƙoƙi wa'anda ya so su kai inda yake son su kai, amma ta faskara.
Wai a ɗaga waƙoƙin kamar yadda ƙila za a ce Umaru ɗan ɗan Duna.
Kaga ita ta kai ko ina. To ai akwai waƙoƙi da yawa wanda a ran shi ya so su kai nan, amma abin bai yiwu ba.
Wai shi da kanshi.
A'a, to ai yanzu lokacin da ake ta shari'a nan tsakanin shi da su alƙali wanda yake cewa Maɗanɗani.
Alƙali Maɗanɗani.
Ai kaga ai an so waƙar nan ta kai ko ina.
Amma an daƙile ta.
To, ta kai, waƙa daƙile ta. Allah ne bai yarda ta kai ɗin ba. Amma kuma kaga Gagara Badau, ai Gagara Badau da gangan ma aka ɗauki Salihu Jankiɗi Sarkin Taushi, Gagara Badau suke ce ma Sarki Dikko. Ai ba suka bace. Duk waƙoƙinsu Gagara Badau suke kiran Dikko. Ɗan Sodangi Gagara Badau ya kira Usman Nagogo. Shata ne kawai ya mai da Gagara Badau.
To ai shi ya ce gagara ba dan namiji.
To ai Shata ne ko? Sai ya faɗi abin da wani ya faɗi a kare na shi. Ai shi yasa ya zama abin da ya zama. Duk mai fasaha da zai kwaikwayi abin da wani ya faɗi kai tsaye, ai gara mai shiru ko kada yi. Dan cin fuska ne.
To malam, ko shi yasa kuma a jami'a kuke fatali da irin wannan, a cewa ne yayi aikin wani ko plagiarism kuke faɗi?
Ai ba jami'a ba, ko na ran maɗa baka je fatil da irin wannan ba. Makarin ɗin ga mai ruwan gahiya. Kai ya dai ɓaci da sata. In na yi waƙa ya sace haya bai ƙera tashi ya zan babban ɓarawo.
Ɗan ƙwairo. Ya zan
Ai ba mai son wannan.
Wato ya gane waƙar shi aka ɗauko.
Yawwa. Shata kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake kishi a duniya. Ka ce ya kwaikwayi wani. Don wa'annan abin da muke magana ai bai taɓa magana a kansu ba.
Ya kau da kai.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.